Ya ce tambayarsa ita ce, idan aka tashi bayanin maza a aljanna suna da hurul in, to malam, mata da zaurawa wanda suka mutu ba aure, shin Ubangiji ya tanadar musu da wasu mazaje ne na musamman? To kun ji fa, mata sun ji karatun da muka yi na aljanna, sun ji an yi ta magana akan matan namiji, ba su je an ce mazan mace ba. Aljanna maza da mata dukansu za su zauna da abokan juna ne, babu wanda zai zauna gwauro a aljanna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba gwauruwa a aljanna, kowaye tana da miji, kowa kuma yana da mace. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Muslim, wa ma fil jannati a'zab, a cikin aljanna ba gwauro kuma ba gwauruwa. Abin tambaya shine, idan kana da matarka to da ita za ku je aljanna, in ta cancanci aljanna kai ma ka cancanta. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaki'un. Amma idan mutum ya zama zai je aljanna kuma shi gwauro ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ajiye mishi mata aljanna wanda in ya je zai zauna da su. Idan kuma mace ce, ita kuma Allah Maɗaukakin sarki zai aurar da ita. Allah zai aurar da ita saboda wannan hadisin. Ta yaya za a yi auren? Shine ni ban sani ba. Waye za ta aura? Shi ma ban sani ba. Amma dai duk wadda ta je aljanna tana da miji. Ba gwauro a aljanna kuma ba gwauro a aljanna. Wa za ta aura? Allahu alam. Ya za a yi bikin? Za a yi aljanna ne ko tun kafin a shiga za a yi bikin sai shiga da aurensu, ko sai an shiga a yi aure su aiko da gayyata a je a cashe a yi tatul? Wannan duk ba mu sani ba. Saboda akan irin wannan akwai za ka ga abubuwa da wasu athar, har ma za ka ga hadisai, amma galibin irin wannan ba su inganta ba. Don haka duk abin da ya shafi gaibu na wanda za a yi aljanna, mutum baya faɗa ya ce kaza ne, sai in akwai sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ba mu samu wani abin da ya inganta ba ne a iya sani na. Daga cikin irin wannan ne akwai hadisin da yake cikin Tabarani wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama a cikin aljanna zai auri na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, kuma zai auri Asiya matar Fir'auna. Saboda ka gana na Asiya za ta je aljanna, Fir'auna kuma fa shine shugaban yan wuta. To an ce kuma aljanna ba gwauro, to wa za ta aura? Sai aka ce darajar ta ta kai ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Maryam fa ita ma haka ta zauna har ta kai darajar wa ummuhu siddiqa, ba ma ba ta yi aure ba. Wa za ta aura? Shine sai aka ce sai manzon Allah, don ba wanda zai iya da Nana Maryamu sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To amma wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba. Albani ya da'afa shi, a Ibnu Kathir ma ya kawo shi a cikin Suratul Tahrim wajen maganar wa Maryam ibnata Imran, sai ce da ita imra'atu Fir'aun da ita Maryam ibn a wannan dukansu dai an ruwaito cewa za su auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma wannan da'ifi ne, don haka Allahu a'lam me zai faru, ya za a yi, Allah ya sa mu je sai mu ga yadda za a yi. Da zuwan da bikin wanne ya fi wuya? Zuwan ya fi wuya, daga baya a yi bikin. Allah ya sa mu je.